Damuwa ta kashi na 83. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ta tsakanin daɗi na ya taso da maganar tafiya Neja, ganin yara sun samu dogon hutu. Tafiyar zai kasance ni, Sa'ad, Uncle Musin, Dadi, Mami, Abba, Momi, Kawu Habibu, Hajiya Inna, Baba Umar, Uncle Mahmud. Wato babban yaron Baba Abdulgani kenan, saboda shi ba zai iya zuwa ba, jikin sai a hankali. Ganin muna da yawa sai aka ce mu tafi a mota, amma daɗi na ya ce ya samar da jirgi wanda zai kai mai dawo da mu. Ranar Laraba da misalin ƙarfe 11 na safe muka ɗaga zuwa Nijar, garin Agadez, saboda daɗi na ya ce can za mu so mu isa dan za mu fi gane komai kai tsaye. Tunda daga masarautar wancan ta garin Tassara ta ginu. Mun isa lafiya tare da samun tarbar zumunci zuwa cikin fadar gaban matashin sarki. Domin bai wuce sa'ar Uncle Mohsin ba, wanda muka samu labari ko shekara ɗaya bai cika da hawa kujerar ba sakamakon rasuwar mahaifin shi da yayi. Aka ɗora shi ya gaje shi. Tun kafin mu isa fadar hadiman masarautar suke miƙo min gaisuwa suna ambata, "Barka da isowa, Sultana Nana Asma'u." Ai kam ina ta amsa cikin jin izza na daban na raɓata. Lamarin da na hango ya jefa su daɗi na cikin mamaki, yayin da mama ke ta doka murmushi tana jinjina kai. Muna shiga fadar na ji wani sabon izza na shiga na, sai kawai na ja na tsaya a bakin ƙofa. Haka na ga mama ta tsaya a tsakiyar fadar tana jijjiga Amir da ke son komawa barci. Saba suka zube tare da miƙa wa Sultana gaisuwa, ya amsa cikin jinjina kai. Fadawa suka amsa gaisuwa, ku ta karɓi baƙi masu sa'a, domin da zuwa ku sai samun iso kai tsaye zuwa ga Sultana mafi karamci a nahiyar mu. Gyaran murya yau fadar yana kallon inda muke, haka nan ya ankarar da su suka juyo suna kallon mu. Su ma a take na ga sun sauke kai ƙasa suna faɗin, "Barka da isuwa, Sultana na Asma'u." Ba amsa ba illa murmushi da ne wani cikin fadawar ya soma min kirari da cewa, "Ta hakawar ki lafiya, 'yar Sultana jikan Sultan. Sarauta gadon sa kika ba haye ba. Mai halin girma da karamci, a girmama ki wajibi ne, Sultana. Kanwa ga adalin shugaba mai cikakken suna mafi nagarta, Sultan Aminullah, amintacce tun daga mai asalin sunan shi. Allah ya kare ku da kariyar shi, ya tsole idanun makiya akan ku gami da zuri'arku. Amin." Fadar ta ɗauka. Murmushi ne na kalli mama ta gyaɗa kai tare da sauke dubanta kan bafadan. Ta fiddo kuɗi mai yawa ta watsa masa a jiki, soma tattarawa, jikinsa na rawa. Mama ta gyara tsayuwa tare da cewa, "Uwata ta amsa, sannan duk abin da ka lissafa uwata ta mallake su, amma dai ba Sultana na Asma'u bace ba a gaban ku, wannan Sultana na Khadijatu Zubair ce daga Najeriya. Abin da ya kawo za ku ji sa ba da jimawa ba." Tsit falon ya suka soma kallon kallo zuwa can Sultan ya gyara murya tare da miƙewa tsaye. Fada suka yi hanzarin kare shi, ya ɗaga musu hannu suka koma gefe. Ya tako zuwa tsakiyar fada duk da inda mama ke tsaye, ya rusuna ya gaisar da mama. Ta amsa ita ma cikin rusuna, lamarin da ya ba wa kowa na fadar mamaki. Gidan Sultan da kanshi ya soma miƙa gaisuwa. Ya kalle ni, na tako zuwa gaban shi na gaisar da shi cikin girmamawa. Ya dafa kaina tare da cewa, "Hakika wannan ba kanwata Nana Asma'u bace ba, amma sak siffarta nata ne, sannan tun shigo wasu na tabbatar jinin wannan masarautar ne su, saboda sun yi ɗabi'ar da ke alamta su ɗin jinin sarauta ne, wato izza ta hanyar tsayawa a tsaye ba tare da yin mubaya'a ba, tamkar da sauran abokan tafiyar suka yi, ga kuma kamannin gida nan a tare da su." Ya ja fasali cikin fitar da izzar shi na Sultan, sannan ya juya ya koma mazauninsa cikin tafiyar takama, ya yi jim sannan ya ce, "Ina yi muku barka da zuwa, amma kafin in ji abin da ke tafe da ku, za a kai ku masauki ku huta. Idan mun sallaci sallar azhar sai mu haɗu a falon tattauna muhimman lamura tare da kowa da ke jinin wannan sarauta ne, domin na hango bayanai masu alfanu a ziyarar nan naku. Saboda hango fuskoki masu kama da ahalin nan, lalle za mu saurare ku da kunnen basira." Godiya su daɗi suka yi, daga nan fadawa biyu suka mana jagora zuwa masaukin baki, inda mazan aka kai su wuri daban, mu kuma mata aka kai mu da sashin kakan Sultan Aminu wato Hajiya Babba, kamar yadda muka ji sun ambata. Mun samu tarba na ban girma duk da ta tsufa, amma haka nan ta yi ta nan da mu. Ga hadimai na ta hidima da mu, amma bata zauna ba. Sai jan sa Amira da wasa take tana satan kallon kallona. Ni kam da mun haɗa ido sai na murmusa. Har a ƙarshe na tashi na isa gabanta na zauna. Ta kama hannuna ta yi ƙasa da murya ta ce, "Ke ce yadda Nuratu ta haifa? A tuna ta gudu da ita ba tare da ta bari ta tsotsi nononta ba ko?" Da kai na amsa ina mai cike da son sanya mahaifiyata a cikin idanuna. A tune ta ɗauki hukunci a hannunta, alhalin da ta furta lamarin da an gano bakin zaren, tunda a wancan lokacin duk wanda suka aikata laifin suna raye. Yanzu kam jagorar kawai ta rage. Haka Allah ya tsara Hajiya Babban.
Motsa kai tare da share hawayen da suka zubo mata, sai jikina yayi sanyi. Dan na so jin ta ci gaba da sanar da ni labarin mahaifiyata, duk da na gano ta dawo cikin danginta. Gani ina dakon jin wani abu daga gare ta, sai ta miƙe riƙe da Amira ta shige wani ɗaki. Na da jikin mama na lafiya, ina sauke numfashi. Uwata, ba komai sai alkhairi, da yadda Allah zaki sadar da mahaifiyarki ido da ido. Ina da ke mama na, ki daina ambata min haka please. Uwata, na san wace ce ki, kawai ne irin wanda muka gada daga zuri'a mu, amma a yanzu ba abin da kike muradin gani face mahaifiyarki, don haka ki daina kaucewa. Na san karatun ruhinki, haka har kwanan gobe nakan ji dirin damuwarki a ƙirjina. Mama na ta kaina, ina son ki matuƙar soyayya. Dukan bayana ta na kife fuska ina dariya ƙasa ƙasa. Abinci mai rai da lafiya aka yi ta shigo mana da shi. Ban ci komai ba sai nonon raƙumi da na gani ya burge ni, duk da ban taɓa sha ba sai a ranar, amma na ji garɗinsa. Su momi sai magana karamcin masarautar su suke, hakan ya faranta mana rai ni da mamana ganin mun fito tsatson masu halin girma. Bayan mun yi sallah, wata hadima ta mana jagora zuwa wani babban falon da ke can ƙarshen gidan masarautar. Mun samu su Abba zaune, mu ma muka zauna. Ba jima jama'a suka riƙa shigowa masu kamanni da juna, inda na sake tabbatarwa mu ɗin jinin su ne, saboda yadda kamannin mu da juna ke sake bayyana. Sultan Aminullah ne ya buɗe tare da addu'a tare da ba da umarnin jin abin da ke tafe da mu, duk da sun soma gano bakin zaren sakamakon hirar da muka yi da Hajiya Babba ɗazun. Dadi ne ya soma ba da labarin yadda lamarin ya kasance, amma ya cire duk kalmar da zai aibata Baba Atine gadon bata a duniya. Sannan ga idanun mama abin da ya magana dai akai daga inda ya gansu tare da son taimakon su da kuma auren shi da momina da tafiyar shi rasuwar mahaifiyar shi, inda ya dawo bai gan mu ba, bai gansu ba, kuma sai haɗuwar shi da Baba Atine a hanyar Abuja, shi ma bai ambaci kalmar karuwanci ba, illa cewa da tana da shagon sai da abinci da yadda aka yi muka gane juna. Da ya kai ƙarshe ya shiru, sai Sa'ad ya ɗora shi ma cikin gyaran zantukan har zuwa mutuwar ta tare da dalilin isowar masarautar Agadas. Da ya kammala, mamana ta amshi da ba da labarin yadda mamanta ta rayu da kuma yadda ta same ni har zuwa aure na. Duk bayanan a taƙaice aka yi sai yadda dai kowa zai fahimci abin da ake magana akai. Kuka mafi yawan jama'an ke yi na tausayin labarin da na hango sun san wani abu. Dubi da yadda Daɗi ke ba da labarin, Hajiya Babba kan amsa da haka ne Nuratu bata yi ƙarya ba. Kuma sai a lokacin na lura da wata tsohuwa wacce ta yi kamanni da Baba Atine. Na nuna mama na ita, ai kan matar ta taso ta iso gaban mu ta kama hannayen mu cikin cewa ni da Atine yan uwa ne, amma mun rabu tun muna yara. Ni aka kawo ni wannan masarautar, ita kuma aka bar ta a can. Abin da yasa bata yi muku zance na ba shine ta manta ne saboda tana karama aka raba mu, sannan ba mu ziyartar juna balle aike, tunda ba mu da yancin yin haka a matsayin mu na bayi kuma 'ya'yan bayi. Mahaifinmu mun taso ne muka same su suna bauta har zuwa sadda suka rasu sakamakon kwalara, wanda shine dalilin raba ni da kanwata, domin mu biyu suka haifa lokacin da Sultan Nuruddin ya sadaka da ita. Ni kuma na jima da zama matar wazirin sarki sakamakon yan tayin da Sultan Hashim ya, wato kakan Sultan na yanzu Aminullah. Waziri ya rasu shekaru kusan 20. Ina da yara biyu da shi, duka maza. Yanzu haka dan babban ke auren Nana Asma'u. Su kin gansu da matayensu tare da zuri'arsu. Ta nuna masa su cikin shigar sarauta, sun zama magidanta domin za su yi sa'an sa'abba. Cikin farin ciki ne da mama muka isa wurin su muka miƙa gaisuwa, suka amsa cike da walwala, bisa alama sun yi marhaban da ganin mu. Wace ce Nana Asma'u kaka? Da jefo wacce ta kira kanta da Adama, wato yayar Baba Atini, tambayar. Ta kalla Hajiya Babba, sai ta gyaɗa mata kai ta miƙe zuwa mazauninta. Ta soma bani amsa da cewa shekaru 20 da kusan 7 baya Nuratu ta iso masarautar nan bisa rakiyar wani likita da ta haihu a asibitin shi. Ta sanar da mu labarin da aka tusa shi yanzu, amma ita bata rufe komai ba, ta feɗe biri har wutsiya. Mun shiga tashin hankali jin wannan mugunta da Sultan Mai Gado da yar uwarta Atine suka jagoranci aikatawa. Ba digon imani, wanda son zuciya shine jigon tafiyar lamarin. Daga nan aka tura dogare zuwa garin Port Harcourt su binciko Atine, sai dai har Okene suka je ba su samu labarin mai kama da ita ba. Suka dawo cikin bakin cikin rashin samun nasara. Sai lokacin aka tura dan sako masarautar Tambara da labarin ganin Nuratu. Bayan an ɗauka gobara ce ta cinye su ita da Atine, saboda wutar a ɗakin da suke kwana ta fi yin illa, duk da ba a ga alamun gawarsu, amma an zargi sun ƙone ne, domin har zaman makoki an yi na mutuwarsu. Sultan Nuruddin ya zo tare da iyalin suka samu labarin kuma inda Sultan Mai Gado ta muzanta ta neman gafarar Sultan Nuruddin. A ƙarshe aka yafi juna tare da tsaida auren Nuratu da marigayi Alhassan, wato mahaifin Sultan Aminullah, kamar yadda dama can shi za a ba wa aurenta, Atine ta gudu da ita. Na san za ku so san dalilin da yasa ba a nemi Alhaji Zubair ba.
To a gaskiya mun ɗauka auren su wani ƙaddara ce kuma ya afku bisa rashin son zuciyoyinmu. Don haka muka yi watsi da lamarin neman shi, duk da Nuratu ta ba da inda za a same shi, amma ba wanda ya goyi bayan aikata haka. Sai muka fuskanci wanda ke gaban mu. Sannan ita kanta Nuratu ta nuna ba ta ra'ayin sake koma Najeriya, domin ko sunan ƙasar ta tsana jinsa, balle zama a cikin shi. Bayan sun yi aure shekara na zagayowa, na haifi Nana Asma'u, ta haifi Nana Asma'u. Tana da shekara 1 a duniya Nuratu ta rasu sakamakon zazzaɓi na kwana 2 zuwa 3, lokacin ɗan uwanta Sultan Al'amin na da shekaru 11 a duniya. Shi ma maraya ne, dan mahaifiyar shi na haihuwar shi ta rasu. Sai suka taso da ƙaunar juna matsananci shi da 'yar uwar shi a bisa tarbiyyar kakan mahaifiyar babansu Hajiya Babba. Sannan mahaifinsu ya ƙara aure har mata uku, amma ya rasu bai sake samun rabon haihuwa ba. Shi yasa muke son Sultan Aminullah da Nana Asma'u matuƙar soyayya. Amma wannan masarauta na cike da yawan zuriya, domin a tarihi marigayi Alhassan ne ya zama sultan ɗin da bai sama haihuwa ba mai yawa. Ta sauke numfashi ta kalle ni ta ce, Nana Khadija, ke yar uwa ce ga Nana Asma'u. Domin ciki ɗaya kuka sha, tana garin Maraɗi inda mijinta ke aiki, suna da yarinya ɗaya mai sunan mahaifiyarku Ummi. Suna bata kulawa sosai saboda an taɓa sace ta ba a ganta ba sai a Mali lokacin tana yar shekara 3. Wani dalili ne yasa ba a barin ta yin nisan zango. Haka ko ina take masu tsaro na tare da ita. Daidai zuwa yanzu mun so mu samu kwanciyar hankali, tana yawo babu matsala kamar da. Waye wannan mai shirin ɗaukan alhakin? Wallahi ba mu sani ba, amma dai an ce ana sarrafa ta da mahaifanta ne domin yin amfani da ita wurin haska a duniya kyawunta. Dan an taɓa tuntuɓar mahaifanta akan su ba da ita a haska ta a fim, suka ce a'a, jinin su ba ta yin fim. To zargin mutanen ne suke son sace ta, Allah bai ba su nasara ba. Wato ita ce yarinyar da Hajiya Yagana ta taɓa ambata min labarin ta kenan. Uwata ban da dogon tunani. Mama ta katse min nazarin da na shiga. Gyaɗa kai ne tare da kallon tsohuwar na ce, kaka, za mu so ganin yar uwata tare da sauran dangi. Nana Khadija ce wannan magana na wurin Sultan Aminullah. Daga haka ta tsoke baki, Hajiya ta amshe da cewa insha Allah zuwa gobe za a haɗa ku da 'yan rakiya zuwa masarautar Tambara ku sadu da kakanku mai gado da Sultan Nuruddin. Amma mahaifin Nuratu wato Sadauki da Rahima ba sa raye, sun samu kusan shekaru 4 da rasuwa sanadin hatsarin mota a hanyar su na komawa daga Zaria masarautar da Magaram. Sai dai sun bar 'ya'ya masu yawa har guda 8 haɗi da Nuratu. 9 maza 7 mata. Haɗi da Nuratu 9 maza 7 ne mata 2. Yanzu ɗaya ce a raye wacce ita ce autar su, yanzu haka tana aure a masarautar da Magaram. Sauran 'yan uwanta na Tambara, mai bin Nuratu shi ke mulkin masarautar wato Sultan Zainul Abidin. Yanzu za a sanar da mai babban suna isowar 'yar 'yar uwanta Nuratu da 'yar 'yar uwan wacce aka sace tana jaririya. Tsit falon ya zuwa can Hajiya Babba ta ɗora da cewa hakika bayyanar ku wani hukunci ne na Allah wanda mutum bai isa ya shafe shi ba. Na yi farin ciki da ganin ku cikin cikar kamala, sannan ina ƙara sanar da ku ina matuƙar farin ciki da wannan zuri'a naku, da wannan ziyara naku. Allah ya bar zumunci mai ɗorewa. Amin muka amsa da duka jama'an falon. Daga nan muka so mai musu ta'aziyya wanda suka rasu, musamman Momi Nuratu. Duk da ban santa ba amma na ji rasuwar nata domin sai kukan zuci nake wanda ya fi na fili kuna. Ina mai jin tamkar in da baya na ganta ido da ido. Mama na kuwa jikin kaka Adama ta lafiya wato yayar Baba Atine tana jin tamkar tana jikin mahaifiyarta ce, saboda ɗabi'un matan na yi mata shige da na marigayiya mama, bisa labarin da marigayi baba ya sanar da ita. Cikin dare ina kwance cikin ɗakin barcin matar Sultan Aminullah wacce bata wuce sa'a ta ba mai suna Rahmatullah, sai labarin na Asma'u take bani wacce ta zama aminiyarta na kud da kud. Hoton su ta riƙa nuna min ina sake gaskata kamanninmu da juna. Na lamshe ido ina jin sabon nishaɗi na kuma nashe ruhina. Duk da na ƙosa gari ya waye na ido biyu da kamanninmu wanda suka haifi na ido biyu da kakanninmu wanda suka haifi mahaifinmu. Kiran Sa'ad ne ya shigo wayana, na ɗauka ina kallon Rahmatullah ta gefen ido. Dariya ta tare da barin ɗakin tana cewa mu kwana lafiya. Sultan baya iya barci sai ina gefen shi. Kau da kai na cikin yaba wa ƙaunarsu. Rigimar Sa'ad ya fi ƙarfi na, inda ya dage sai na taho masaukinsa na nuna masa ina jin kuren idanun su onkul. Sai ya sanar min ɗakin shi daban ne inda yake a sashen Sultan Aminullah. Cike da mamaki na miƙe na fito ina bin kwatancen da yake min a wayar har na iso bakin ƙofar na ƙwanƙwasa. Sai gashi ya fito ya janyo ni ya mai da ƙofar ya kulle. Na tsara masa ido ya kanne min ido ɗaya, sai na kai masa dukan wasa a ƙirji. Ya sake sanya dariya tare da sanar min roƙon Sultan Aminullah yayi akan cewa yana son ganawa da matar shi ne ya saka aka bashi ɗaki na musamman a sashen shi. Saraki, na yadda baka da ta ido Allah. Eh na ji ɗin kuma me zaki kira ni da shi tunda dai na samu damar ɗebe kewa.
Ban tanka shi ba, na sanja kayan barci da na gani a ajiye a gefe, wanda na san shi ne ya ɗauko min cikin kayana. Ba kunya Sa'ad ya tara min gajiya, bai ko duba baƙunta muka zo ba. Shi yasa na tashi a makare, domin tunda na sallaci asuba na koma barci. Sai misalin ƙarfe 11 na tashi na shirya a hanzarce. Ina fitowa kuyangi suka yi min zobe suna zuba min kirari har zuwa wurin cin abincin da ke sashen Sultan, inda na hango Sa'ad zaune kusa da Sultan. Bisa alama hira suke yi. Gaisar da suna yana kau da kai saboda jin kunya idanun Sultan Aminullah. Damuwa ta kashi na.